Sai ya daɗe yana yi. To don haka nan shi Qur'ani shine na gaskiya. Waɗancan kuwa don haka ai sun ta ƙirƙira, sun ta maganganu cewa ai annabi ƙirƙira yake. To ku zo da wanda Allah sai ce to ka ce musu zo da wanda suka ƙirƙira. To mu je.
واللفظ إذا تبع معنى.
Eh, wallafzu, lafazi, iza tabi al ma'ana sahiha, idan ya fi lafazi ingantacce, kana asaba, ai zai zama mafi wuya. Ai in dai za a ce kai abu ne na gaskiya, abin da zaka faɗa shi zaka yi, to za ka ga ko mutum. Amma yau zaka iya zuwa ka shirya ƙarya, yanzu yanzu a ganka ka samu kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Amma kuma in na gaskiyan ne fa, sai an ci wahala tukuna. Yanzu aka zo ka ce mana baka fara, baka kai baka yi karatu, baka yi ɗauko da karatu tun daga babbaku ba, kawai sai dai mu ganka da littafi kawai, wai ka ai mun san ƙarya kake yi. Amma wanda ya ko fara da babbakun nan, kaga shi sai da ya wahala, kuma sai da ya sha wahala sannan ya kai ga zai iya yanda a yanzu ba gashi Malam Isa yana jan karatun ba ne? Da bai yi karatun ba zai iya ija? Ai ba zai yiwu ba. To mu je, shi yasa zaka ji an ce ƙarya ba ta fure take, ba ta ƴaƴa. To mu je.
ولهذا قيل فلان.
Wali haza, don ga irin wannan ne kila sai a ce fulanun ya katubu kama yuqalu lahu, wani yana rubuta kamar yadda ake faɗa mashi. Misali sai in ce Malam Nura yana rubuta abu kamar take da na faɗa mashi, misali. To zaka ji Shi kuma wane, kamar sai in ce Kabiru ya katubu, yana rubutu kamar yana rubuta kama yuridu, kamar yadda yake nufi, kamar abin da na faɗa mashi ba shi ke rubuta ba, abin da kawai ke nufi a zuciyar shi shi ke rubutawa.
وفلان يكتب.
To wane ne yake daidai? To shi kenan. Don haka nan kaga kenan abin da aka saukar mu manzon Allah na Alƙur'ani shine daidai akan abin da su suke faɗa na ra'ayinsu. To mu je.
ولأول على ثاني.
A to shikenan, shine walil awwali ala sani falalun, falala walil awwali ya tabbata ga na farkon nan ala sani akan wannan da aka faɗa na biyun nan.
وبينهما.
Don haka nan sha'awun, ai tsakanin na farkon da na biyu, sha'awun ba'idun, akwai fage mai nisa, ba ma hanyar su ɗaya ba, tsakanin annabi da aka sauka mishi da Alƙur'ani da su da suke kiran ƙarya, daidai suke. To mu je.
فلم يزل.
Kai ka sani manzon Allah bai gushe ba yana ƙwanƙwasan su.
يقرؤه أشد.
Shine ya ƙaru'uhum, shine wannan ba na karatu ba fa na karantawa ba ne ba ka ce wannan, saboda kaga an baki wofi ne. Shi ko na karantawa alhamza ne ya ƙara'u, shine ba zaka ga wa man qara albaba, to shine wannan wanda ya kwankwasa ƙofa, to shine wannan. Shi yasa lukan dole sai mutum ya kiyaye ta. Ashaddu taqari, mafi tsanin kwankwasa, mazala ya kwankwashe su, ya kwankwashe su.
ويوجهه.
Yana kuma gargaɗin su.
غاية التوبيخ.
E, matukan gargaɗi.
ويسفه.
Wai safiyu a mene, wai menene?
ويسفه أعلامهم.
Yana wawantar da alamun hankalinsu. Annabi sai yana ganin yana wawantar da hankalinsu, kaga ya mai da su sakararru kenan. Ya huɗu alamun, yana saukar da hankulansu. Shine a nan alamahum tuta, alamu shine tuta, amma abin da yake nufi a nan hankali, yana saukar da hankalinsu.
ويشتت نظامهم.
Yana wawwatsa, yana rarraba nizamahum, tsarinsu, duk tsarinsu yana wawwatsa ta.
ويزم آلاتهم.
Yana zargin alihatahum, alo ya wata iyayen gijansu.
وإياهم.
Don haka nan wa yastabihu shine wa iyahum, da su kansu, Wa yastabihu arlahum, yana kuma halasta ƙasansu, a je a yaƙi a ci ƙasansu ma, da gidajensu, da dukiyansu. Wahum su a kowane wannan suna don haka nan naki suna masu tawaya, suna masu sun tauyu. Mutar juna shine muhjimu, menene?
موجمون.
Suna masu jinkiri an mu'aralatihi, daga ma'aralan shi, tunda ya so ya ce fatu bi kitabin, ko ba haka ya ce ba? Su zo da littafi, amma sai suka kauce. An mu'aralatihim, daga kauce, daga bijirewansu, daga kaucewansu kenan, an mu'aralatihi, daga mu'arala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
عن مماثلته.
Shine an mumasalati yuhadi'una anfusahum, suna ha'intan kawunan su, an mumasalatihi, saboda tamkaceceniya da annabi.
التشديد.
Suna don haka nan kaji kenan, yuhadi'una anfusahum bit tashgibi, da jefa wawaita, jefa wata jefa saɓani, shagabu kenan, bitta gazibi, da ƙaryace da ƙaryace ƙaryace, Da shishitawa, bil iftira'i, da kiran ƙarya, Da zan wa qaulihim, da zantuttukan su, cewa wannan Suna cewa illa qaul bashar.
وإجراء. وقولهم. إن هذا إلا قول بشر.
Ba haka suke cewa ba? Suna faɗan cewa ai wannan Qur'ani zance ne na bashar, na mutum ne. A'a, don bashar ne, to ai ku an ce ku kawo irin shi. Ba shine har sai Allah ya ce to shikenan, da tunda da suka ce na haza illa qaul bashar, ai yayi musu magana sai uslihi sakar. To mu je.
إن هذا إلا سحر يؤثر.
To suka ce a ai wannan ma bai kasance ba face sihiri ne yusaru, wanda aka ciro, aka nakalto ta, wata aka ciro daga wajen wani, saboda maganan Qur'ani ya wuce hankalinsu, suka ce kai, wannan sihiri ne.
وسحر مستمر.
Don haka nan wa sihirin mustamir, suka ce kai, sihiri ne mustamir, mai shuɗe, mai gudana.
وإفك.
Don haka ne wa ifkun, kuma kiran ƙarya ne, Iftarahu, wanda ya kirkire shi.
افتراه. وأساطير الأولين.
Sai ma sai su ce wai asadirul awwalina tataba fa yatula alaihi bukratan, abinda fa suke cewa kenan. Na'am.
والمباحة
To wal mubahatati, da kuma cewa da hujjoji da kiran ƙarya kai, wal mubahatati, da kiran ƙarya, warrila, da yadda Da abin da yake na koma baya.
بالدنيئة. وقوله.
Kamar faɗansu da suke cewa Gulbun, ba haka suka cewa ba?
قلوبنا غلف.
Wai qulubuna gulbun, sai suka ce ai zukatansu gulbun, wai ya a rufe take. A ba su mai da kansu baya ba. Don haka nan wai ya zo yana musu wai sun cewa ai zukatansu gulbun, a rufe take, wata a yamke take.
في أكنة مما تدعونا.
Fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi azanina waqarun wa min bainana wa bainaka hijabu. Sai suka ce fi akinnatin, a cikin wani yumki, abin suka ce kenan, mimma tad'una ilayhi, zuwa ga abin da kake kira mu zuwa gare shi, shine alqur'ani. Wa fi azanina waqarun, suka ce a mu nauyi shine na kurumta, shine yake kunnin mu. Don haka shine waqarun, nauyi na kurumta. Wa min bainana wa bainaka hijabun, akwai hijabi tsakaninmu da kai, saboda kawai sun ji na jawo musu alqur'ani. To mu je.
لا تسمعون.
A cikin Fussilat ko a cikin suratul Fussilat. Eh, shine don haka nan la tasma'u li hadha alqur'ani, sai suka ce a qur'ani kan ku tsaya kuna ji ga wannan alqur'ani, walgau fihi, ku daga sauti, shine walgau, ku daga sauti mai muni, shine za ku ji ana cewa lagau, yasasshen magana, kabihatu kenan. Wai in suka ga manzo Allah ya zo yana jan alqur'ani, sai suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani walgau. Wai sai suna ce, sai aka samu irin yan iskan mutane a lokacin, sai suka cewa a kan ku tsaya kuna jin wannan qur'anin ba, walgau, ku daga sauti da lagau, wato yasasshiyar magana, ku riƙa daga murya kuna maganganu ihu ihu irin dan kada wani ya ji qur'anin, ya ji qur'anin ya bi alqur'anin.
Shine walgau, ai ku daga sauti da lagau da mummunan magana, ku riƙa daga magana, kuna daga sauti da ihu dan kada a ji wannan. Kai, annabi ya sha wahala. Allahu akbar. Allah ya saka mashi da alheri. Walgau fihi la'allakum taglibun. Wasu suna cewa dan kwa samu rinjaye, kada ya fa ƙwace muku mutane su zama sun musulunta fa.
والادعاء مع عجز
Wal adda'i ma ajiz qawlihim, a tare da da'awan gajiya, wal idda'i tare da da'awa ma al ajazi, tare da gajiyawa, bi qawlihim, da zancen suke cewa launa sha la qulna misla haza. A wanda an ce to su kawo, amma sai suna cewa launa sha'u, ai da mun ga dama, la qulna misla haza, ma za mu iya faɗa irin wannan Qur'ani, ma za mu iya karanto, za mu iya yi, mu riƙa faɗa. A'a, ku abin da ku iya ba kuma an ce sannan ku kawo mana. To mu je.
وقد قال لهم الله
Don haka nan, subhanallah. To shikenan, wa qarqala lahumullah, sai Allah ya ce masu Walan taf'alu, ina ai ba za ku iya ba ne, wane ku?
ولن تفعلوا. وما فعلوا.
Ai kuma ba su yi din ba.
ولا قدروا.
Kuma ba su samu iko ba.
ومن تعدى
Zalika, a wa man ta'ada zalika min mene?
سؤافه.
Wanda ya nemi yin haka daga cikin wawayensu.
ومسيلمة.
Shine kamar musailamati, kamar Musailamatul kazzab. Musailama kashafa warahu li jami'ihim, ya buɗe al'auran shi ne li jami'ihim, ga dukkan su gaba ɗaya kafiran Makka. Menene kuwa Musailamatu? Saboda suka ji manzon Allah ya zo yana karanta Alqur'ani. Musailama, wannan Musailamatul kazzab, wannan Musailama ba ainihin sunan shi kenan ba, ainihin sunan shi Harunu. Musailama sunan shi Harunu. Abin da yasa ake ce masu Musailama, shi kabila ne na Banu Hanifa na Yaman, na ƙasan Yaman. Sai kawai sai ana kiran shi da suna, sai a ce mashi Musailamatu. Ai Muslimatu ne sunan shi. Manzon Allah ne ya kaskanta shi, ce Musailamatu dan Musailama, ya kaskanta shi. Dama a tasgiri masu nahu suka ce imma li tahwinin wa imma li sagar. Ai muslimu ne, sai muslimatu, sai Musailamatu dan, sai aka kuma dalilin haka da ya ji bayyanan manzon Allah ne, sai ya rubuta mu annabi takarda, sai ya ce min muslimata rasulillahi ila, kaji abin da ya ce, min muslimata rasulillahi ila Muhammadin. Haka fa ya rubuta mu annabi takarda, wai daga Musailama wanda shi manzon Allah ne, ila Muhammadin, zuwa ga annabi Muhammadu. Shi bai dama annabi ba ne, shine annabi. Sai ya ce muna da jayayya da ku, don haka nan ƙasan nan na Maka gaba ɗaya a Ƙuraishawa ne ke da rabi, mu muna da rabi. Don haka nan gashi ya rubuta, ka sani cewa wai shi Musailama ne, shi annabi ne ya aiko manzo Allah. Manzo Allah da ya karɓa, sai manzo Allah ya murmushi, sai ya rubuta shi ko sai ya rubuta a min Muhammadin, min Muhammadin Rasulillahi ila Musailamata alkazzabi. Ai anan ne aka mai da shi Musailama din alkazzabi, makaryaci. Sai ya ce min Musailamata alkazzabi, wannan gashi, wannan takarda cewa gashi innal arla lillahi yarsuha min ibadihi muttaqi wa inna yarsuha li ibadihi salihun. Don haka nan ƙasa na Allah ne, kuma mutanen kirki su suke gadanta, wal aqibatu lil muttaqin. Haka annabi kawai rubuta, sai ya ce ku kai mashi. Da aka kai mashi, sai ya ji tsoro, ce kai, to shi yana magana shi manzon Allah ne, shi bai ce wai ƙasa nashi ba, gashi kuma yadda mutane ke bin shi ko ta ko ina.
Bai ce ƙasar shi ba, sai ce wai ƙasa na Allah ne. Tun daga nan sai ce to da magana. To kun ji kissan, takaitaccen kissan Musailama kenan. Ainihin sunan shi Haruna. Haruna su ainihin sunan shi. Don haka nan Musailama sunan ƙabilansu ne. Ko a Hausawa, ko a Fulani, ko a Yarbawa, ko a waɗansu ƙabila, za ka ji a yaren suna da wani ƙabila, wani sunan ƙabila suna da, za ka ji suna da wani sunan ƙabilan. To Muslimatu sunan ƙabila ne na Banu Hanifa. Ainihin sunan shi Haruna, kuma ga abin da ya rubuta ma annabi nan shine sai annabi ya ci, shine annabi ya mai da shi Musailamatu, ba Muslimu ba. To mu je.
وسلبهم الله.
Don haka nan shine sai ya ce to a sai ya zo ya in banda ma ya mai da mutanen kafiran Makan wawaye, sai ya zo ya buɗe al'auransa ko li jami'ihim gaba ɗayansu, wa sallabahumullahu ma alifuhu, sai Allah ya sance musu abin da suka saba da shi, ya ba su na fasahan nan da ya ba su na fasahan zancen su, sai Allah ya cire musu shi kawai.
فصيل كلامه.
Idan ba haka ba, falam yahafu ala ahal
ولم يأكل بيت.
Ba abin da zai buya ga ma'abutan da mutum mai wanda yake mai yizin mutum daga cikinsu.
نعم منه. أنه ليس من نمط.
Fasahatim ya zama da ba yana cikin namaɗi, wato shine tattaran fasahan su. A duk fasahanka a ce mutum ya zo ya raina maka ƙwaƙwalwa, ai Allah ne masu salbu. To mu je.
ولا جنس.
Wala jinsi balagatihim, ko jinsin balagansu.
بل لو أن
Ba haka ba, wallau sun juya anhu daga manzon Allah, mudbiri ne suka ba manzon Allah ba, shi yasa sai Allah ya musu salbu kawai.
وآتوا مزينين.
Sai ga su sun kasance sun dawo sun zo mutsini na suna kaskantantu.
بين مهتد.
Tsakanin mutadin wa baina mene?
وبين مفتون.
Eh, tsakanin mutadin shine da wa baina maftuni, tsakanin wanda yake ga wanda ya samu shi ya shiru din, daga kuma wani wanda ya zama shi ya shiga cikin fitina.
ولهذا لما سمع
Don haka nan lama sami alwalid ibn Mugira, lokacin da Walidu dan Mugira ya ji daga wancan kan maganar shi Musailama din can, ai Musailamatul Kazzab, sai da Allah ya ja kwanan shi, Allah ya wulaƙanta shi, bai mutu ba sai zamanin lokacin da sai na Abubakar yana halifa.
من النبي
Halid ibn Walid shi ya kashe shi. An je wajen yaƙi, Halid ibn Walid shi ya kashe shi. Eh, don haka nan to lokacin da shi kuma Walid ibn Mugira ya ji minan nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zul qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum bihi la'allakum. Da ya ji manzo Allah ya faɗi wannan kalma, to menene Walidu ya ce? Kala sai ya ce Ya ce wallahi na rantse da Allah, inna lahu lahalawatan, lallai wai yana da abu mai daɗi, wa inna alaihi laɗalawatan, wai shi kuma yana da man gelo.
والله.
Ah to lokaci yayi ko? Subhanallahi. Kwaran gaske. A ai lokaci ya riga ya ƙure, sai dai mu ije lamma samiya Walidu. Eh, sai mu shine sai mu yi shi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu, Allah ya sa mu kayan annabi Muhammadu ne, Allah ya sa annabi alfahari da mu, Allah ya sa mu zama muna cikin inuwar manzon Allah. Allah da mu da iyalanmu da masoyanmu da ƴan uwanmu da duka masoyan annabi Muhammadu, Allah ya cika mu da annabi Muhammadu. Kowa a nan yana da buƙatu mai yawa, Allah kada ya san iyakan buƙatun nan. To Allah ka biya mu kowa buƙatunsa, albarkan manzo Allah. Da duk waɗanda ba su ma a nan masoya annabi Muhammadu, duk Allah ya biya buƙatunsu.
Allah ya sadar da mu da manzon Allah. Allah ya tsaya mana a cikin dukkan al'amuranmu. Waɗanda ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Masu neman bukatu ga na Allah kaɗai ya san bukatu a nan na kowa, to Allah ya biya mu kowa bukatun shi alfarmin manzon Allah. Fata salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.